Ni da yayana, babi na 22. Bismillahirrahmanirrahim. Baba Ladi ta ce, "Ke Sayyada, da alama shi ne ya shigo ko?" Sayyada ta yi mata banza. Ta ce, "Au, kina ji ina magana? Na ga an buɗe ɗakin, maza ki ɗauki abincin ki kai masa. Saura ya neme ki ki ƙi yarda." Sayyada ta ji wani takaici ya kama ta. Zumbura baki ta yi, ta ƙi tashi. Baba Ladidi ta sake yin ƙasa da murya ta ce, "Ki tashi ki je mana, sha-sha-sha. A haka ai 'yan matan birni sa ƙwace miki shi, kina hauka." Sayyada ta miƙe tana zumbura baki. Tire ɗin abincin ta ɗauko ta nufi ɗakin. Tura ƙofar ta yi ta shiga. Duhu ɗakin, don har ya kwanta. Jin an shigo ya lalubi wayarsa ya kunna yana haska bakin ƙofa. Shigowa ta yi babu sallama. Ya ce, "Koma ki yi sallama." Kamar ba za ta koma ba. Sai dai ta juya ta yi sallamar. Ya amsa ciki-ciki. Abincin ta ajiye ta ja ta tsaya tana kumburi. Dallare mata fuska ya yi da hasken wayarsa. Ya ci kunu ya ce, "Tsayuwar me kike wa mutane a nan gurin?" Zumbura baki ta yi. Ya ce, "Fita dalla ki ba wa mutane guri." Ƙin fita ta yi. Ya ce, "Kina ji ina miki magana ko ki ɗauke kayan abincinki ki bar nan?" "To ai ni su Baba ne suka tilasta ni na zo," ta faɗa tana watsa masa harara. Ya ce, "Ubanki zan yi miki to? Me yasa ɗazu da na nema kika hana ni? Ni za ki yi wa ihu? A cikin gidan mutane?" Shiru ta yi. Ya ce, "Ki je, ba na buƙata yanzu." Ƙin fita ta yi. Ya ce, "Wai dole ne? Na ce ba na so." Abin ya ba ta haushi ta ce, "To ai ni ma ba na buƙata, dole aka yi min." Zumbur ya miƙe zaune. "Ke, ina magana kina yi? Me kika ce?" Ta ce, "To cewa na yi ba na buƙata ni ma." Sai ta kama hanya ta ficewarta. Washe gari da safe, Sayyada kasa haɗa ido ta yi da shi, shi kuwa idanunsa tarmazai, sai mayar da magana suke da su Baba Ladidi. Suna ce masa raggon namiji, shi kuma sai kare kansa yake yi. Ko kunya bai ji ba ya ce, idan suka sake suka sanya ya taki Sayyada, to su tabbatar a ranar sai sun kai ta likita ya ɗinke ta, don raga-raga zai mata. Saboda haka su ƙyale shi. Akwai lokacin da ya ware wanda zai fara auratayya da ita. Baba Marka ta ce, "A to, mu mun yi shiru da bakinmu, tunda shi auren ma akwai lokacin da aka tanadar masa. Mu a lokacinmu yarinya 'yar ƙarama ta iya ɗaukar lalurar mijinta, ko da kuwa magini ne, ƙarewar aikin ƙarfi kenan. Amma kai ka tsaya kana wasa da budurci mai tsada irin wannan, an kira ka lusarin namiji, ka ce kai jarumi ne." Ai kyau a ce yanzu Sayyada ta soma laulayi. Miskilin murmushi ya yi ya shafa sajensa ya ce, "Duk idan kun kwantar da hankalinku, za a je wannan gaɓar. Meye na gaggawa a ciki ne? Ni ma ina so in haihu. Ba ku fi ni so ba. Zan yi abin da kuke so, shi kenan ko?" Baba Ladi ta ce, "Shi kenan, magana ta wuce. Kuma ka fita daga fushin Ubangiji. Domin ita Sayyadar ai kana shiga haƙƙinta. Fi sabilillahi, ai rai dangin goro ne." Jin abin da Baba Ladi ke faɗa ya sanya Sayyada ta fito daga ɗakin. Tana cunkusa fuska ta ce, "Wai ni Baba, don Allah me yasa kike min haka? Ni ce na ce miki ina buƙatar wani abu? Ni dai don Allah ku daina yi min irin wannan." Baba Marka ta buɗe baki cike da mamaki ta ce, "Ka ji ni da ja'ira ko? Ana nema a ƙwato miki martabarki, kina nema ki yi shashanci? To mu meye laifinmu a nan?" Murya na rawa ta ce, "Idan ta wannan hanyar za ku ƙwato min martabata, to ba na so. Haka kawai sai ku dinga cewa ina buƙata? To ni me nake buƙata? Ni fa ba na son irin haka. Kawai ku ƙyale shi. Wai dole ne ma sai an yi abin?" Baba Marka ta ɗauki maficin da ke kusa da ita ta jefa mata ta ce, "Ka ji ja'ira ko? Wuce ki ba wa mutane guri, sha-sha-sha kawai." Sayyada ta zumbura baki. Ɗaki ta shiga tana surutai, ta yi bala'in jin haushin abin da suke mata.
Sai wani cusa masa ita ake yi yana basarwa. Alhalin ba su san iskancin da ya yi mata jiya ba. Sadam dariya yake ƙyaƙyatawa. Yana kallon Baba Ladidi sai sababi take yi da faɗin, "Ai dama na san duk laifin daga gurinki ne. Ke ce ba kya ba shi haɗin kai. Shi ya sa ya ce sai kin yi ƙwari. Ni na taɓa ganin sokuwar mace irin ki? Sayyada an yi mahaukaciyar yarinya." Sayyada ta fashe da kukan takaici. Me ya yi zafi har da ce mata mahaukaciya? Gaskiya lamarin su Baba Ladidi akwai ban mamaki. Ya ce, "Baba, ki ce mata ta shirya mu tafi da wuri. Ba na so 12 ta yi mana a garin nan." Ta ce, "Au, yau ɗin za ku tafi?" Ya ce, "Abba ne fa ya aiko ni biko, kin ga yana da kyau na koma a kan kari." Ta ce, "Haka ne, don Allah ka janye wannan ƙudurin naka, ka taki matarka zuwan farko. Idan mun zo mu ganta da ciki." Ya ce, "Kar ki damu Baba, za a yi insha Allahu." Ta ce, "Yauwa, ko kai fa." Miƙewa ta yi ta shige ɗaki tana sake maganar. Sayyada na kuka ta ce, "Wallahi Baba, sam ba ki da aji. Kin cuce ni kawai. Kina zubar min da mutunci sai wani cusa masa ne kike yi. Dole sai ya kwanta da ni? Ni wallahi kar ki sake yi min haka." Baba Ladidi ta ce, "Ashe bakinki bai mutu ba Sayyada? Ni kike faɗa wa wannan maganar?" Miƙewa ta yi tana buga ƙafafu ta ce, "Ni wallahi sai na ce ma ba zan bi shi ba. Ai wallahi kun bani haushi." Baba Ladi ta riƙe ƙugu tana kallonta ta ce, "To ko duka na za ki yi ne? Ni ba dukan ki zan yi ba. Ni dai na ce kawai ki daina min haka." Ta ce, "Awwo, ai na ɗauka za ki gaura min mari ne, saboda na ce mijinki ya neme ki. Dama ai na san duk laifin daga gurinki ne." Sayyada ta ce, "Eh, na ji laifina ne. Ni dai ki daina yi min haka." Baba Ladi ta ce, "Ai na daina uwata. Ki harhaɗa kayanki ki fito ku tafi." Sayyada ta zumbura baki tana ƙunƙuni. Baba Ladi ta ce, "Kya ji da shi. Kina so kina kaiwa kasuwa?" Baba Ladi na fita Sayyada ta nemi guri ta kwanta. Tana tunanin abin da ya faru tsakaninta da shi jiya da daddare. Lumshe ido ta yi ta takura jikinta guri guda. Ajiyar zuciya take saukewa, jin wani irin shauƙi na fisgarta. A hankali ya shigo ɗakin, hannunsa duk a cikin aljihu. Kallonta yake tana ta mutsu-mutsu, ga idonta a lumshe. Gyaran murya ya yi, ta yi saurin buɗe idonta. Suka kalli juna, lokaci guda ya fahimci halin da take ciki. Yarinyar fitinanniya ce kamar shi. Haɗa fuska ya yi kamar ba shi ne mutumin da yake mata sambatu jiya ba ya ce, "Ke, kina kwance baki shirya ba ko? Ko Baba bata faɗa miki ba ne?" Miƙewa ta yi zaune tana ɗaura ɗan kwalinta ta ce, "Ni bata faɗa min komai ba." Ya ce, "Ok, ni na faɗa miki. Ki shirya za mu wuce Kaduna yanzu." Shiru ta yi. Ya ce, "Ko ba kya ji ne?" "Ina ji." "Ok, shi ne kika yi min shiru? Ni ne mahaukaci kenan?" Ta yi ƙasa da kanta. Ya ce, "Minti 10 na baki ki fito ki same ni." Fita ya yi bai saurari amsar da za ta ba shi ba. Ta jima kafin ta miƙe ta ɗauko jakar da ta zo da ita. Ta gyara kayanta. Hijab ta zura ta fito, tana zumbure-zumbure. Baba Marka ta ce, "Ai tuni ya fita yana can ƙofar su Amina. Ki je ki same shi." Cikin zuciyarta ta ce, "Ni ba zan je ƙofar su Amina ba. Idan ya gama ya fito ya same ni." Hanyar fita ta nufa. Baba Ladidi ta ce, "To Allah ya jishe mu alkhairi. Allah ya kiyaye hanya." Ciki ta amsa, tana fita ta gan shi tsaye da Amina suna magana. Kicin kicin ta yi da fuskarta, ta wuce su. Amina ta ce, "Sayyada, a sauka lafiya. A gaishe min da Anty Liba da mutan gida." Ko kallonta ba ta yi ba, ta fita. Ranta in ya yi dubu ya ɓaci. Tilas ta nuna masa ɓacin ranta dangane da tsayuwarsa da Amina. Can inda ya yi fakin ɗin motar shi ta nufa ta tsaya. Jikin motar tana jiran fitowarsa. Ranta na masifar ɓaci a duk lokacin da ta ga ya tsaya da Amina suna magana. Ta ɓangaren shi, ta san babu wata matsala. Ta ɓangaren Aminar ne take zargin wani abu.
Babu shakka har yanzu Amina bata daina son Yaya Sadam ba. Cikin sassarfa ya ƙaraso gurinta. Ɗauke kanta ta yi tana kumburi. Ya ce, "Ke, a maimakon ki buɗe motar ki shiga, sai ki yi tsaye a nan gurin saboda tallata kai." Bata ce masa komai ba, ta buɗe motar ta shiga ta zauna. Ya buɗe but ya saka akwatin kayanta. Kanan ya zagayo ya buɗe motar ya shiga. Bismillah ya yi, ya kunna motar suka gangara kan hanya. Sai da suka hau kwalta sannan ta juyo ta kalle shi. Ta yi bala'in haɗa rai ta ce, "Wai don Allah Yaya Sadam, me ya haɗin ka da Amina ne?" Ya san za a rina. Dama wannan kumburin da take yi ya gane ko na menene. Kishi ne da yarinyar ba na wasa ba. Ɓata fuska yayi ya ce, "Ke, wannan wace iriyar magana ce kike yi?" Jikinta a ɗan sanyaye ta ce, "Na ga kamar akwai wata alaƙa a tsakaninku, shi ne nake son sani." Ya ce, "Wato ke kina kokwanto ne ko?" Ta ɗaga kai tana kallonsa. Murmushi yayi ya ce, "Kin manta da cewar Amina 'yar uwata ce? Kamar yadda kike 'yar uwata?" Shiru ta yi, shaf ta manta da hakan ta ce, "Ni fa ba wannan alaƙar nake nufi ba." Ya ce, "Wace alaƙa kike nufi bayan wannan?" Cikin rashin dubara ta ce, "Sai na ga kamar kuna soyayya ne." Dariya ta bashi, ya ce, "To idan ma soyayya muke, akwai aibu a ciki ne? Ai ba laifi ba ne." Gabanta ya faɗi ta ce, "Yanzu kai za ka iya auren Amina?" Ya ce, "Me zai hana idan Allah ya ƙaddara hakan?" Shiru ta yi, ranta ya yi baƙiƙƙirin. Shi kuwa tuƙinsa yake hankali kwance. In banda abin Sayyada, ina shi ina wani aure yanzu? Ita ɗin ma bai samu natsuwa da ita ba. Tun da ya faɗi haka, sai ta ci kunu, ta ɗauke kanta tana kallon hanya. Shi kuma yana ɗan satar kallonta ta gefen ido. Mamakin yarinyar yake, wai kishi take yi. Ko da yake, dole ta yi kishinsa, tunda tana son sa. Cikin zuciyarsa ya ce, "Idan miskilanci kike ji da shi, na fi ki yarinya." Bai ƙara tanka mata ba har suka isa Kaduna. Sayyada na ciccin magani, shi kuwa idan ba kiran shi aka yi a wayar shi ba, ba ka jin muryar shi. Ya daina kallon inda take kwata-kwata ma. Lokacin da suka isa gidan Anty Liba, tana asibiti za ta haihu. Babu kowa a gidan. Sadam ya kira Mama a waya ya sanar mata gasu sun sauka. Ta ce su ma gasu nan zuwa, yanzu Anty Liba ta haihu, amma ɗan babu rai. Sadam ya ji wani iri a jikinsa. Sosai ya ƙwallafa rai kan ɗan da Anty Liba za ta haifa. Yana da bala'in son yara. Sayyada kuwa har kuka sai da ta yi. Suka zauna jiki a sanyaye suna jiran dawowarsu. Alhamdulillahi, Anty Liba jikinta da sauƙi. Suka shigo gidan. Mama na taimaka mata. Suleiman na bayansu, hannunsa riƙe da manyan ledoji. Fuskarsa babu wani alamun alhini da damuwa. Ya ƙaraso falon. Kicin ya nufa ya aje ledojin hannunsa ya fito. Sayyada ta runguma Anty Liba tana mata ya jiki. Tausayinta take ji sosai ta ce, "Wallahi anti na tausaya miki. Allah ya kawo mai albarka, ke kuma Allah ya baki lafiya." Anty Liba ta share hawayen da ke zubowa a fuskarta ta ce, "Amin Sayyada, na gode da addu'a." Shiru falon ya yi, kowa ran shi babu daɗi. In ka cire Suleiman da ya harɗa ƙafafun shi yana latsa waya. Tamkar ba shi abin ya shafa ba. Sadam ya sha jinin jikinsa. Ya ɗago kai yana kallon Mama ya ce, "Wai haihuwa ta yi babu rai ko kuma bayan ta haihu ɗan ya koma?" Mama ta ce, "A'a, ai ba ta haife shi da rai ba. Likitoci sun ce ta daɗe tana naƙuda ne har ɗan ya galabaita, ba su tafi asibiti ba. Shi ne ya sha ruwan haihuwa ya mutu." Yanda take faɗin maganar za ka tabbatar da cewar ranta babu daɗi. Sadam ya girgiza kai yana kallon Anty Liba ya ce, "Anty Liba, ya aka yi kika bari haka ta faru? Haba, tamkar ba wayayyiya ba. Kina ciwo ki kasa tafiya asibiti har sai da kika galabaita? Sannan gaskiya ban ji daɗin wannan abu ba." Anty Liba ta yi shiru kanta a ƙasa, sai zubar da hawaye take.
Tabbas Suleiman ya cuce ta, ta rasa ɗanta. Dama tun da ta ga yana nuna halin ko-in kula a kan cikin, ta san baya so. Ita ce take kiɗanta take rawarta kan cikin ban da shi. Tun farkon dare take naƙuda, ta yi ta yi da shi ya tashi ya kai ta asibiti. Ya ce shi bacci zai yi. Haka ta yi ta fama da ciwo har garin Allah ya waye. Ko da gari ya waye, Suleiman bai yi yunƙurin kai ta asibiti ba. Sai da ya gama komai na rayuwarsa, sannan ya ɗauke ta ya kai ta asibiti. Lokacin ta yi masifar galabaita, haka likitoci suka dinga faɗa. Kuma saboda tsabar mugunta irin nashi ya ce ba za ta faɗa wa kowa ba har sai da ta shiga wannan mugun yanayin da ya sa ta rasa ɗanta, ta sha matuƙar wahala a kansa. Tabbas, inda ta san Suleiman ba shi da kyawun hali, babu abin da zai sanya ta aure shi. Sadam ma ya ɗan fuskanci wani abu dangane da al'amarin. Tun farko, ɗan uwan shi ba mutum ne mai son yara ba. Duka ɗabi'un shi na nasara ne. Yanzu ya fahimci da saka hannunsa komai ya faru. Ganin Anty Luba na kuka ya sanya ya dinga rarrashinta. Shi kuwa Suleiman ɗin, hankalinsa na kan waya, chatting yake da 'yan matansa. Sai da ya gama sannan ya sa baki, kamar gaske yake faɗin, "Ki yi haƙuri mana, wanda ya baki ya amshi abinsa. Idan kin kwantar da hankalinki sai ki ga kin samu wani." Anty Luba ta kalle shi da mamaki. Wai shi ne yake wannan maganar? Shi da farkon samun cikin ta ya ce a zubar da cikin ta ƙi yarda? Shi ne ya sakar mata wahala? Wulaƙancin yau daban na gobe daban. Ga shi nan sai da ya yi sanadiyyar da ya sa ɗan ya zo babu rai. Amma saboda tsabar munafurci yake wannan maganar. Sallamar 'yan uwanta ne ya katse musu hirar. Sadam ya nufi sashensa. Suleiman kuwa zama ya yi kusa da su suka gaggaisa da 'yan uwan Anty Luba. Kamar gaske, sai wasa da dariya ake da shi. Ɗaki guda mama ta sa aka gyara wa Anty Luba. Ta ce ta zauna a gabanta ta yi jego. Za ta kula da ita yadda ya kamata. 'Yan uwan Anty Luba sun ji daɗi sosai. Suka dinga faɗin, "Lubabatu, kin yi sa'ar uwar miji." Sayyada kam a gurinsu ta tare. Ta saki jikinta sosai da ƙannen Anty Luba. Suna ta hira. Ƙanwar Anty Luba mai suna Asiya, jininsu ya haɗu da Sayyada. Sai dai ta girmi Sayyada da kusan shekaru 5. Amma sai ka lura za ka fahimta, saboda ita Asiya tana da ƙaramin jiki. Suna kicin suna aikin abinci, Asiya ta ce, "Sayyada, na lura fa tun ɗazu ba ki leƙa mijinki ba. Alhalin kin san yana gida bai fita ba. Gaskiya yana da kyau ki je ki duba shi, ko da akwai abin da yake buƙata." Sayyada ta ce, "Asiya kenan, ba ki san halin wannan ba. Maybe ma ina zuwa zai koro ni. Shi ba a yi masa gwaninta." Asiya ta ce, "Duk da haka dai, ki je ki gani. Sai ki dawo mu ƙarasa aikin abincin." Sayyada ta ce, "To ban ƙi ta take ba. Bari na ƙarasa murza fulawar nan sai na je." Asiya ta ce, "Yauwa, ko ke fa? Su maza ba a sanya a kansu, ballantana irin naki da mata suke rububi. Yanzu sai ki ga wata ta ƙwace miki shi wallahi." Sayyada ta sa dariya tana faɗin, "Kai Asiya, ni fa wallahi ina ganin laifin matan da ke rububin namiji. Ni duk kyau da haɗuwarka, baka isa na yi rububi a kanka ba." Asiya ta ce, "Sayyada kenan. Baki san abin da ke faruwa ba ne a wannan duniyar. Ni dai shawarar da zan baki, tunda kin samu, to ki riƙe hannu biyu-biyu." Sayyada dariya kawai ta yi, ta wanke hannunta ta ce, "Bari na je na dawo." Asiya ta ce, "To shi kenan." Waya suke yi da Kaftin Habu ya ce, "Habu, ba na jin zan iya fita aikin dare wallahi. Jikina duk a mace yake. Ni kaina na rasa abin da ke damuna kwana biyu. Wata iriyar kasala da mutuwar jiki ke damuna." Kaftin Habu ya ce, "Haka nan za ka daure ka fito. Domin tun safe su Sale ke bincike a gurin. Kuma ɗazu mun yi waya da shi ya ce akwai tabbacin mutanen nan a gurin suke. Saboda haka, ka ga zuwanka na da amfani."
Domin ka fi mu dabaru masu kyau. To masu saurare, bari mu dakata.